Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 60, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Inna ta ce, "To bismillah, ina jin ka Bukar, in ce dai ko lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, dama kaka Abbana ne ke min maganar aure tun da daɗewa. Na gaya mishi yadda muka yi da ko a nan, yana ganin kamar kawai zance nake mishi." Inna ta katse shi ta ce, "A'a, ba zance kake mishi ba, wallahi su Ahmadu ne suka dakatar da kai. To amma ni dama faɗuwa ta zo daidai da zama. Ba ruwana, yau zan kira Ahmadin a gama magana insha Allah. Zuwa nan da Juma'a ko Lahadi zai ce ka turo magabatanka. Kwantar da hankalinka Bukar. In Allah ya yarda komai ya zo ƙarshe. Sakandare an daɗe ba a yi ba. In har zancen sakandare ne to ba su isa ba. Ni ba ƙaramin aiki na ba ne in tura ku Kano can gidan Kawu Salisu ku kai gaisuwan da sadakin can." Ya ɗan yi murmushi ya ce to Allah ba batun da ta ce to Allah ba batun dariya ba. Ai idan muka ci gaba da biye wasu Amadu da Bukar sai mu yi saɓo mu hallaka. Haka kawai su ja mana fushin Ubangiji ƙiri-ƙiri suna fifita abin duniya akan sunnar ma'aiki. A hankali Sadiq ya ce, "To na gode kaka, Allah ya ƙara girma." Inna ta ce, "Ato duk yadda ake ciki zuwa gobe zan kira ka kaji." Ya ce, "To zan koma kaka." Ta ce, "To Allah ya maka albarka." Ya je mata da hannun shi ya ce, "Ga turare na ka miki kaka." Inna ta ce, "Kamar ka san babu komai a ɗaki na sai fankon gwangwanayen turare. Na jera gaban madubi." Yar dariya ya nufi ƙofa ya buɗe da sauri. Ummi ta ja da baya sai kuma ta fara tafiya, ko takalmi ba ta tsaya sawa ba. Sadiq ya bi ta da kallon mamaki, bai dai ce komai ba, ya fita ya sa takalmansa ya wuce. A gate ya kusa cin karo da Iman za ta shigo compound ɗin, hannunta riƙe da fak ɗin bottle water. Ta koma baya da sauri, ya zaro ido ya fito murya can ƙasa ya ce, "Baby." Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, daga ina kike?" Ta ce, "Na je siyo ruwa na ne." Ya ce, "Iye, bottle water yake sha kenan." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "To kawo in taya ki kaiwa ciki." Ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a, na gode." Bata fuska yayi ya ce, "Please bari in taimaka miki ma." Bai jira cewar ta ba ya kai hannu zai amshi ruwan, hannunsa na taɓa nata. Ta saki ruwan ba shiri, shi ma kuma da sauri ya janye hannunsa. Ruwan ya faɗi ƙasa, dukawa ya ɗauka ya ce, "Oh subhanallah, sorry please." Murmushin ƙarfin hali ta shiga gidan ya bi bayanta. Zaune Iman ta ga Umma da Ummi kan fararen kujera a can balcony ɗinsu. Umma ta ba ta attention gaba ɗaya. Iman ta ɗauke kai da sauri, shi ma Sadiq kan yi har suka isa fat ɗin su Iman. Iman na kallon shi ta ce, "Yaushe ka zo?" Ya ce, "Mintuna kaɗan da suka wuce." "Na gaji Iman, na zo na samu kaka ne. Please a bani izini in turo magabatana, ko ba yanzu za a yi biki ba." Ita dai Iman bata ce komai ba, ya ajiye ruwan hannunsa a ƙasa. Ta duka ta ɗauka ta ce, "Na gode, sai mun yi waya." Daga haka ta wuce ciki, ya bi ta da kallo sannan ya wuce yana murmushi. Abba ne zaune falon Inna tare da Mujahid, da zuwansa gidan kenan har Inna ta kai aya a zancen da take. Mujahid sai kallonta kawai yake. Abba dai kansa na ƙasa. Can Abba ya ɗaga kai ya kalle ta bayan ta yi shiru ya ce, "To ai jarabawa masu saura wata 1 da sati 2 insha Allah Inna." Inna ta ce, "Ko kuka jiyo wannan kuma ni ina ruwana, ya za ku dinga mai da ni ƙaramar mutum gaban yaron nan? Gaskiya wannan karan bana son magana da yawa sabili da kar raina ya ɓaci. Ga abin da na ce maka, in dai kuna tsoron Ubangijinku, me kuma wata 1 da rabi Amadu? Shi auren ake gudu kuma yanzu ana rirriƙe boko hannu biyu, me yasa kuke haka? Ni dai ina na isa da ku, in har na isa da ku gwara a haɗa bikin ma da na wannan yaro Isuhu tunda an kusa kai sadakin shi.
Mujahid da ke kallonta sannan ya ce dan dai an jira wata ɗaya da kwanaki ban ga wani damuwa ba, hanzarin me yake? Inna ta ce amma gaskiya idan zan yi maganar arziki Mujahid ya daina shigo min falo na. A daina zuwa min da shi. Wani kallon Mujahid ya dinga mata tana kallon Abba da ƙarfi ta ce ɗan baƙin ciki ne fa Amadu. Ya zai yi aurensa ya je can yana morewa da figaggiyar matarsa amma ya dinga yi ma 'yar uwarsa baƙin ciki. Haka yake so ta yi ta zama a gidan kamar ba mashinshini. Miƙewa Abba ya ce to shi kenan za mu ba yara ranar da zai turo magabatan nashi insha Allah. A fusace Inna ta ce yaushe? Abba ya ce nan da kwana 3 in Allah ya yarda sai a haɗa bikin da Yusuf yanda kika ce. Inna ta murmushi ta ce to Allah ya kai mu lafiya ya muku albarka. Kallon Abba da ya nufi ƙofa kawai Mujahid yake har ya fita yana amsa maganar Inna da amin. Can ya kalli Inna da ta miƙe ta fara kakkaɓe kujeru ya ce kin ƙago ta bar gidan kenan? A fusace ta ce ba ruwanka, wai ma me ya haɗina da kai Mujahid? Ni dai na san na haifi Amadu amma wallahi da babu abin da ya haɗa mu gwara ka yi ta kanka. Ƙiri-ƙiri ka dinga nuna ma jika ta baƙin ciki. Yana murmushi ya miƙe ya ce insha Allah wannan auren da kike taɓarin jiki a kansa ba za a yi ba kuma har tsayuwar dare sai na yi akan hakan. Salati na ta saki tana kallon shi sai kuma ta fashe da kuka ta ce ba za a yi ba. Eh lallai ka zama ɗan iska Muhammad. Ita 'yar bukar kake ma baƙin ciki. Me ta taka maka balle ta zubar maka? Ko sauraron ta bai tsaya yi bai fice daga falon a hankali yake tafiya. Dan shi kansa bai ma san lokacin da ya faɗa mata hakan ba. Abba na komawa dama ya kira Dadi ya gaya mashi yadda suka yi da Inna. Dadi dai bai iya ya ce komai ba. Abba ya ce so yanzu na yanke ranar Lahadi a ranar da za a ce ya turo magabatan nashi. Kai kuma sai ka dawo ranar Asabar ko ranar Juma'a. Dadi ya sauke ajiyar zuciya ce to shi kenan Allah ya kai mu. Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Abba ya ce amin. Daga haka suka yi sallama ya katse wayar. Washe gari Abba ya kira Sadiq ya kuma ba shi izinin turo magabatan shi ranar Lahadi. Sadiq ya yi farin ciki, farin cikin da bai taɓa yin irin shi ba duk tsawon rayuwarsa. Ya dinga yi ma Abba godiya kamar ya masa albishir da aljanna. Mujahid yana zaune a falon shi ma don tun safe Abba ya kira shi, amma ban da danna wayarsa babu abin da yake. Lokaci ɗaya ya ɗago yana kallon Sadiq suna haɗa ido ya ɗauke kai ya miƙe kai wayarsa kunne. Ya yi excusing kan shi ya nufi ƙofa hakan ya sa Abba ma ya bi shi da kallo kamar yadda Sadiq ya yi. Ranar Lahadi kamar yadda Abba ya tsara hakan ce ta faru da mahaifan Sadiq a ranar suka zo gidan nema masa auren Iman. Bulasawa ne sai ƙaninsa biyu da abokansa guda biyu da kuma wani kawunsa suka taho gidan. Shi dai Dadi baya cewa komai don har ransa bai so aurar da yarinyarsa ƙwaya ɗaya tal a lokacin ba. Ya ɗau burin sai ta kusa gama university amma yanzu gaba ɗaya Inna ta gama ruguje mai tsarin shi kuma babu yanda ya iya. 500,000 iyayen Sadiq suka bayar kuɗin gaisuwa da akwatuna har guda takwas da sauran abubuwan da ake haɗawa a al'adanci amma kuma uku uku suka kawo komai sannan suka ajiye ranar da za su dawo a saka rana. Umma tun da ta samu labarin shigowarsu gidan ta kasa zaune waje ɗaya ta dinga safa da marwa a ɗaki. Can dai ta kira Hajiya Balaraba duk ta sanar mata abin da ake ciki. Hajiya Balaraba ta ce to me abin ɗaga hankali Hajiya Rukayya, ke fa an gama baki tabbacin babu auren nan. Ba abu ba ne da zai taɓa yiwa, to me abin damuwa kamar baki yarda da bawan Allah nan ba? Hankali tashi Umma ta ce na sani Hajiya Balaraba, ba wai ban yarda ba ne, na ji fa har yanzu shiru-shiru ba alamar komai, ko zuwa gidan ma wallahi yaron ya daina. Ita kuwa yarinyar gaskiya babu wani linkage tsakaninmu. Babu ta yadda za a haɗu har yau ban yi yadda aka ce min ba, ga lokaci na ta wucewa. Hajiya Balaraba ta ce. Ba ta tahowa ɓangaren ku ne? Umma ta ce sai ta yi wata ma ba ta shigo ba idan ba uwar ba ce ta aiko ta, shi ma iyakar ta ɗakin Amina. Hajiya Balaraba ta ce ke dai baki da dabara. Ga dai wajen da take zuwa kullum wajen Hajiya Asabe, Ke ba za ki haɗa wani dabarar ba daga can? Umma ta ɗan yi shiru kafin ta ce to shi kenan zan duba. Can ɗin ma ni ba haɗuwa muke ba ko na je gaishe da tsohuwar. Za dai mu yi waya za a shigo min ɗaki. Katse wayar ta yi da sauri jin an buɗe ƙofa anti ta shigo da farin ciki sosai ta ce, Hajiya an ka kuɗin gaisuwan Iman 500,000 kayan na gani ina so kuma akwatuna takwas daga gidan Alhaji Bulasawa. Umma ta ɗauke kai ta miƙe ta fara kakkaɓe gadonta ta ce, to Allah dai ya sa ba yaudara ba ne, mu dai namu ido, wani kuɗin auren kirki ne har 500,000 ba ma sadaki ba, kamar za a siyar da ita. Jiya anti ta ta fita ɗakin su Bulasawa na barin gidan. Abba ya sa su Ummi da Rahma da Maimun suka kwashi kaya suka kai fat ɗin Inna. Inna ta saki baki tana kallon su suna shigo da kaya ta ce, me haka kuma, me wannan? Maimun na murmushi ta ce na Iman ne. Inna ta miƙe da sauri ta ce wa ya kawo? Maimun ta ce daga gidan su Sadiq. Tuni Rahma da Ummi suka fice falon zuwa ɗauko sauran. Inna ta saki wani kabbara sai kuma ta zaro ido ta ce yaushe suka zo? Maimun ta ce ba su daɗe da tafiya ba. Zaunawa Inna ta ta fashi da kuka ta ce Allah sarki Bukar, ita kenan fa gare shi, ita kenan Allah ya bashi. Gashi yanzu zai raba shi da ita. Yanzu ya zai da ran shi. Shigowar Abba ya sa ta shiru tana share hawayen idonta. Abba ya zauna ya gaishe ta, ta amsa cikin rawan murya ta ce yanzu shi kenan raba Bukar za a yi da Iman ni fatu. Abba dai bai ba ta amsa ba ya ajiye leda hannunsa a kusa da ita ya ce kuɗin gaisuwa da suka ba da kenan. Inna ta zaro ido tana kallon ledar kuɗi ta ce nawa? Ya ce 500,000. Inna ta saki salati ta ce to dama ku siya mata dan ƙariran gwal ku ajiye kar a taɓa mata ko biyar tunda ba wani zai mata zaman auren ba Amadu. Abba dai bai ce mata komai ba ya miƙe ya ce zuwa anjima za mu shigo da Abubakar. Daga haka ya fita falon. Inna na murmushi ta daga hannu sama da ƙarfi ta ce alhamdulillah alhamdulillah takwarata ta yi goshi ni Asabe. Allah na gode maka, Allah na gode maka ka bar min rai da lafiya kai na kai ta ɗakinta da hannuna in sa mata albarka. Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Maimun ta taɓa baki ta fita zuwa ɗebo wasu kayan bayan magariba Inna na share falonta. Dan ba a daɗe da fitar da anti da ƙawayenta ba sai firin ɗin ammi biyu sun zo ganin kaya. Yusuf ne shigo falon bai dai zauna ba yana kallon Inna daga tsayin da yake ce ina yini. Ta miƙe ta ajiye tsintsiyar hannunta ta ce lafiya lau Isu, sannu da zuwa bari in buɗe maka kayan. Wallahi babban akwati babu atamfar ƙasa da 50,000 gaba ɗaya Holland da England suka zuba mata. Ba fa lefe ba ne ba kayan sun gani sun ƙyasa ne. Za ta fara sauke-sauke ya ce a'a ba sai kin buɗe ba. Dama Allah ya sanya alkhairi na zo ne miki. Allah ya sa a yi muna da rai da lafiya. Inna ta ce ato amin dai. Dama ganin kaya ai sai mata kuma ai rana ɗaya za a yi bikin da naka idan Allah ya yarda. Kai ka angwance kamar ƙanwarka ita ma haka. Shi dai bai ce mata komai ba ya nufi ƙofa ya ce sai an jima. Ta ce mu jima da yawa Allah ya maka albarka. Ina nan ina lissafin waɗanda suka shigo yi ma jika ta barka. Har 'yan unguwar nan ina zuba ido na ga waɗanda za su shigo da waɗanda ba za su shigo ba. Mutane uku dai sun shigo ɗazu amma kaga Rukayya da Aisha ko ƙeyarsu ban gani ba, ba kuma zan ji dalili gobe da safe dole ne. Ita Iman ɗin ma ban ganta ba yau gaba ɗaya, shi dai tuni ya fita. Inna na zaune tana cin abinci aka buɗe ƙofa Mujahid ne shiga falon ta miƙe da sauri ta shige ɗaki. Sai ga ta ta fito da ƙaton bargo ta rufa ma akwatin har tana neman faɗuwa. Shi dai kawai kallon ta yake. Ta tabbatar ko kala akwatin ba a gani sannan ta koma ta zauna tana ci gaba da cin abincinta. Ta amsa mai sallama. Yana sai ya ce ina yini, ta ce lafiya lau, bai kuma ce mata komai ba ya juya ya fita a falon. Ta miƙe ta rufe ƙofar ta ce gaskiya zan kira Ahmad ya ja mu mutumin nan kunne ya daina shigo min nan ya je can ya ji da zabiyar matar shi kwata-kwata zuciyar shi ba ta da kyau. Hasada bakin ciki duk sun taru sun masa yawa.
Ho ni fatu Allah ya ba mu Ahmad ‘'ya'ya, sai dai Allah ya raba mu da su lafiya. Ce uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.